Mun riga mun ƙididdige shi ta hanyar abinda mutum yake an rubuta shi. Ai wa qad alimna a amalil ibadi, Allah yake mun sa ayyukan bayi kullihim gabaki ɗayansu, wa katabnaha alaihim, kuma mun sa an rubuta ta akan abin da suke. Shi yasa za ku ga cikin rukunin imani da mala'iku da imani guda shida. Abu na farko shine imani da Allah, na biyu shine imani da mala'iku. To na taɓa yin lakta a Sokoto mai taken ta'asirin imani da mala'iku. Da yawa yawan mata da suke samun matsaloli a wasu gurare, za ki iya cewa kin yi imani akwai mala'iku, amma shin imani da mala'ikun ya miki tasiri? Shine domin duk wani aiki da kuke gani na laifi da aka ce kar a hana, ai Allah subhanahu wata'ala ne ya hana, ya ce kada a yi. To in kika yi imani da mala'iku, imanin ya miki tasiri. Daga sanda kika fara al'ada kika yadda cewa an haɗa ki da mala'iku guda biyu, na dama raqibun atidun, na hagu ma raqibun atidun. To kina sane da cewa duk inda za ki shiga a duniya, wallahi suna sane, suna biye da ki, kuma suna ɗaukar rahoto me kike. Yanzu yadda ake yayin CCTV kyamara ɗin nan yanzu, ki kaddara yanzu an tashi karatun nan an fita ba kowa, sai kika ga wani abu, sai kika dawo kina so za ki ɗauka, kina dukawa sai kika ɗaga kanki sai kika kyamara, kuma kin tabbatar da kin ɗauka za ta ɗauke ki. Da Allah za ki ɗauka ko za ki fasa? To fiye da fa yadda ɗan adam ke sa kyamara yana muraƙabar mai ɗan adam ɗan uwansa yake, na tabbatar da ba wanda zai zo yin laifi ya ga wani ya sa kyamara jiran kawai yake ya fara ya ɗauka ya ci gaba da yin abu. To fiye da haka ba Allah ya sa mala'iku suna muraƙabar ɗan adam a kome yake. So inda a ce da yawa imani da mala'iku ya musu tasiri a cikin ku, to wata ba za ta tashi ba ta je ta sa hijabi dogo da niƙabi ta ɓoye fuskarta ta tafi wajen malamin tsubu, domin ta tabbatar wallahi wannan abin ya shiga cikin tifin rekod, an riga an rubuta. Wani abin da kika yi a wata ɗaya ba za ki yi ƙididdigewa ba, amma abin duk da kika yi yana ƙididdigi. Kuma wannan Allah dan cikar kamalar adalcinsa, shi ya san abin da kika yi, ya sa an rubuta, ya haɗa ki da mala'iku duka, kuma akwai ran da za su zo gaban Allah sai sun ba da shaidar me ya faru. To shi yasa Allah sai ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, in khairan fa khairu, in alheri ne to akwai lokacin da mutum zai gani, in sharran fa sharrun, in kuma sharri ne to shi ma mutum zai ga sharri. Wannan shine abin da ke faruwa. Za ku ga cewa da yanzu daga shekara ɗaya, Ramadanin da ya wuce zuwa yanzu, duk wacce yanzu aka tsayar da ita aka ce ta faɗa adadin kalmomin da ta faɗa a shekara ɗaya, ba za ta iya ba. Amma duk kuma abin da ɗan adam ya faɗa na kalmomi da aikin da iya a rubuce yana nan, kuma akwai da za a fito da mutum abin da ya faɗa da abin da iya na aiki. Yawma yab'asuhum Allahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Ranar da Allah zai tashi kowa da kowa ya fito wa ɗan adam da abin da yi na aiki, wani abin kamanta kayi, amma Allah subhanahu wata'ala shi ya sa an kiyaye abin da ɗan adam ɗin yayi, shi Allah bai manta da wannan abin ba. Da haka sai yake cewa a fazuku, ku ɗanɗana, falan nazidakum, ba za mu ƙara muku komai ba illa azaban, sai azaba. Ay yuqalu li ahli an-nar, za a ce ma ɗan wuta, zuqu ma antum fihi, ku ɗanɗana abin da kuke cikin sa na azaba, kuma falan nazidakum illa azaban, kuma ba za a ƙara muku komai ba sai azaba min jinsihi, na jinsinsa, wa akharu min shaklihi azwaj, wata azabar daga irin shakalin dangin dangi na irin wannan azabar, haka za a ci gaba da ƙarawa mutum. Wannan shi ne shi yasa ranar nan na faɗa a tafsirin yamma, na ce banda farko tafashashen ruwan zafi da ruwan ƙurji da mutum zai dinga sha, ga abinci mara amfani, ga kuma bugun mala'iku mutum yana ci kullum. Annabi ya faɗi cewa ɗan wuta idan za a sa shi wuta sai an bai da shi jibgegge ba.
Wacce ta taba zuwa Makka a cikin kunan, in ta je dutsen Uhudu, dutse ne banda tudu da yake da shi a haka, a tsaye haka, ya kai kilomita 13. To haƙorin ɗan wuta kawai ya kai girman dutsen Uhudu. Sai an maida mutum rafkeke jibgege tukunna. To yan mutum haƙorinsa kawai ya kai wajen kilomita 13 baya ɗaya, to ya girman sa yake? Sai an maida mutum narkeke tukunna yadda mala'ika zai ji daɗin jibgan mutum. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ce innal muttaqina.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا.
Allah ta'ala ya bayan ya faɗi wancan sakamakon, to wannan shine abin da ake ce masa muƙabala. Lokacin duk da Allah zai faɗi sakamako na mutanen kirki, to yakan faɗi akasin na mutanen kirki. Sannan ya faɗi sakamako wanda ba na mutanen kirki ba, zai faɗi kuma na mutanen kirki. Ba wai ana zuwa ba ne kawai a Ƙur'ani a ba da labarin mutanen kirki kawai ka ji daɗi wani ya zama mutumin kirki. A'a, ana ba da labari ne don ke ki zama mutum mai kirki. Idan kika ga an ɗauko Ƙur'ani ana baki labari matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu, abinda ake so ki koya daga labarinsu shine abinda suka yi na halin banza ki kada ki gane cewa duk yadda mijinki yake da kima a gurin Allah, bai kai annabin Allah daraja ba. Amma ga wata mata da ta alaƙa da annabin Allah da ba ta yi imani ba, ta sa ha'inci a ranta, alaƙar ta da annabin ba zai mata amfani ba. In an je lahira wuta za ta shiga. To sai ki ɗauki darasi, ki gane duk yadda kike da alaƙa da wani mutum, in dai shi mutumin kirki ne, ke baki kirki ba, in aka je lahira kirkin shi ba zai miki amfani ba. Wannan yana daga ciki. To lokacin da Allah ya gama wancan sai ce to inna lil muttaqina mafaza, lalle masu tsoron Allah suna da wajen hutawa. Hada'ika, akwai gonaki, wa a'naban, gonakin kuma bayan gonaki akwai inabi a cikinsu. Wa kawa'iba, ga 'yan mata wanda nonon su yake tsaye a Taraba, wanda suke tsaraku wajen shekarun ainihin wato juna. Wayannan su ne kawa'ib ɗin. Wa ka'asan dihaqa, ga kuma kofuna wayanda suke ciccikakku wanda ake ajiyewa na shan abubuwa daban-daban. Akwai kogi na zuma, akwai na madara, akwai na ruwa, akwai na giya ma, amma giya ba irin ta duniya ba, irin ta lahira da Allah ya haramta ya ce kar a sha ta duniya. Wanda ya haƙura bai sha ba, idan ya je zai sha ta lahira. Ga sunan Allah ya aji. Allah ya ce la yasma'una fiha, ba sa ji a cikin aljanna lagawan, wata yasasshiyar magana, wala kizzaba, ko ainihin wato ƙaryata juna. Jaza'an, wannan sakamako ne, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, ata'an, a matsayin kyauta da zai ba ɗan adam hisaba wanda ya dace da hisabun aikin da ɗan adam ya a nan gurin. Al-imam Ibn Kasir yake cewa ya qulu ta'ala mukbiran, Allah yana ba da labari an su'ada, dangane da masu arzikin lahira. Allah ka sa mana cikin su. Wa ma a'adda lahum ta'ala, da abinda Allah ya yi musu tattali min al-karamati, na karamci, wan na'imil muqim, da kuma ni'ima wacce take tabbatacciya. Wannan duniyar da kuke ganin ta, ba wanda zai samu abin da yake so cikin ta, babu. Yawwa, kuma inda a ce dadewa a duniya mutum ya samu abin da yake so ne, ba wanda ya cancanta Allah ya bashi ya dawwama a duniya kamar Annabi Muhammad. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha la kana Rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa adh-dhunub wal ma'asi kama hiya. Inda wani mutum ya daɗe a duniya, karrama shi ne gaba ɗaya. Shekara nawa annabi? Shekara 63 ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, shikenan ya ƙare. Amma ni'ima ta dindindin to sai dai idan an je can, amma ba a nan ba. Galibi yanzu, musamman a Najeriya, Da kin wuce shekara 50, kin kai shekara 55, da kin shiga shekarun da ake ce masu sununin manaya, shekaru na musiba. In Allah ya taimake ki yanzu kina yin shekara 20, kin yi aure, to ko da za ki kai shekara 50 da wani abu ɗin nan, wataƙila a lokacin ‘ya'yan da kika haifa wasu sun fara yin aure, sun fara jikoki. To mijinki sanda yake aiki yana karɓan albashi ma, rayuwar ma ne ta ake, ballantana ya kai wannan age ɗin ko ya yi ritaya ko kuma ma tsautsayi ya sa an zo tantancewa, gwamnati ta zo tantancewa, sai a ce an zo tantancewa, tantancewa ta faɗo kan shi, sai a bugo shi, sai a ce a ai an gane yana da matsala ma a wurin aiki, an koro shi. Da lokacin da yake aiki yana karɓan albashi bai iya riƙe ki ba, sai lokacin da ya dawo yana karɓan fansho da garatuti ne zai iya karɓar riƙe ki, in ma ya iya karɓar fansho da garatuti. A daidai lokacin wani yaron kana so ya je karatu, ko wata yarinya ta ƙi zuwa, wata ta je ta yi karatun result ɗin babu kyau, wata ta je ta fara zaman aure an samu matsala, mijin ya koro ta, wata kana so ta yi auren ba ta iya ba a wannan shekarar, ga kuma cututtuka sun zo sun taso wa mutum, ga hawan jini, ga hawan siga, ko kuwa ga hawan waye, ga hawan waye. Ga mutum da ya tsaya da ledan magani, akwai na sha akwai shafa, yana nan da kafa wando yana Bismillahir rahmanir rahim. Shekaru na musiba. So kar mutane ku a daina yaudarar kai. Saboda in kuka zo in miji ne kuka yi ta rikici a kan shi, rikici mara amfani, haka za ku zo wannan shekarun za a kai su. Yanzu akwai matan da na sani haka suka zo suka yi wa kansu mugunta, suka cutar da rayuwarsu, suka cutar da mijinsu. Mijin ya zo ya auro su su biyu, tsananin bala'in kishi yasa suka je suka shiga malaman su. Yanzu shekaru ya ja, mijin ba zai iya haihuwa ba, su ma ba za su iya haihuwa ba. ‘Ya'yan kowace da ya rage a duniya, kowane ɗa bai iya wa kansa amfani, ballantana yin wani amfani. Sannan wasu ‘ya'yan sun mutu, sai da yanzu shekaru ya ja sannan aka gane cewa ashe wani da ya mutu lokaci kaza ɗan wance wance ce ta je ta sa aka yi asiri ya zama sababin mutuwarsa. Wani da ya mutu lokaci kaza ɗan kuma wance, ita ma ashe wance ce ta je ta sa aka yi asiri. Wani yanzu da ya rage yanzu a duniya ɗan wance, duk abin da ya je ya fara, in karatu ne bai iya, in kasuwanci ne bai iya, in aiki ne bai iya ba, ashe wance ce ta je ta sa aka yi asiri aka lalata yara. Wannan mata ce ta sa an yi asiri an lalata yara. To yanzu ga shekaru ya ja, mijin girma ya zo yana buƙatar wanda zai taimake shi, su ma girma ya zo yanzu suna buƙatar wanda zai taimake su. Wannan ta lalata rayuwar 'ya'yan wannan, wannan ta lalata rayuwar 'ya'yan wannan. Yanzu ba wanda zai iya wani amfani saboda tsabar son zuciya da rashin tsoron Allah da kuma cewa mutum wai dole sai ya samu abin da yake so a wannan duniya. Ba wanda zai samu yadda yake so a cikin wannan duniya. Allah ya sa mu dace. To dan haka sai ya ce faqala ta'ala, sai Allah ya ce inna lil muttaqina mafazan, shine ay mutanazzahan wajen hutawa. Hada'ika wa hiya al-fasaqin, akwai gonaki min nakhilin na dabino wa ghayriha da waninta, wa anaban da kuma inabi. Kuma duka wannan fa irin na lahira, ba irin na duniya ba, irin na lahira. Domin wannan suna kawai suka hada. In an ce ayaba, to ba wai ayaban aljanna ba, ko a duniya yanzu idan mutum ya je Saudiya, idan ya ga ayaba a Saudiya, wallahi zai ɗauka ayabar roba ce, kuma ayabar gaske ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana ana sallah, sallah ta salatul kusufi, ana cikin sallah sai sahabbai suka ga yayi gaba, sai su ma suka bi shi. Ya dawo daga baya sai suka dawo. Da aka gama sallah sai suka ce ana sallah mun ga kayi gaba, mu ma muka bi kamar ga ka dawo baya sai muka dawo. Sai ce ina cikin sallah ne sai aka nuna min aljanna da ni'imominta. Ya ce fara'aitu fiha unqudan, sai aka nuna min wani hantsa na ɗan inabi irin na aljanna. Ya ce lokacin da kuka ga na yi gaba, Na kai sura ne, ina so in cako ƙwaya ɗaya daga ciki, tunda na gan shi in hauro da shi duniya. Ya ce to da na kai sura sai aka janye ɗan idan. Ya ce da Allah ya taimake ni na cako ƙwaya ɗaya na hauro da shi duniya, ya ce wallahi za a yi ta cin shi har duniya ta ƙare ba zai ƙare. Ƙwaya ɗaya na aljanna. To shi ne malam yake cewa ai wa kawa'iba atraban, ai wa huran kawa'ib. Ga 'yan mata, in an ce mace hur, ita ce matar da idan ta yi baki, bakin ya zama baki sidik, baki fitik, baki wuli, sana ka samu tsarin fari kal, fari fari sal ya zo yara a cikin wannan baki, shine wa hurin ɗin. Shi yasa da Allah ya faɗa a suratul waqi'a sai ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. Wannan matar ta hurul ɗin da ake faɗa, duk yadda Allah madaukakin sarki kuka ji ya mata diri da zubi a aljanna, idan kuma matar duniya bata ba Allah ba, in an je lahira ba tana gaba da wannan matar a aljanna. Sannan kawa'ib, matan da yake nonansa a tsaye yake, nonon bai faru. Mu kuma yanzu galibi duk wanda ya auri mace dukkan ta in ba sa'a ba, da zarar ta haihuwa ɗaya to nonon ta ya zama abincin yara. Wasu ma saboda tsabar rashin kamun kai da rashin sanin ya kamata da zubar da kai, lokacin da take budurwa kafin ta yi auren ne ba ta yadda kowa ya ga mamanta. Amma wallahi wata da ta yi aure ɗaya, haihuwa ɗaya, idan ba sa'a ba a keke na za ka ganta, ko yaro ne yake jin kishi yake buƙatar zai sha mama, haka za ta zara hannunta ta wuyan riga yadda ka san gugar roba ta zaro maman za ta bashi, saboda tsabar rashin sanin ciwon kai da wasu mata suke. To ba irin wa'incan, ba irin wannan ba. Ai nawahida, wa'inda suke daddaya a nuna anna sadiya hunna nawahid. Abin da ake nufi shine nonansa a tsaye yake, lam yatadallaina, nonon bai faɗi ba, li'annahunna abkarun, domin yan mata ne urban atraba, shekarun su iri ɗaya, ai fi sinnin wahida, a cikin shekaru ɗaya, kama ta kaddama bayanuhu fi suratul waqi'a, kamar yadda bayanin sa ya gabata a suratul waqi'a. Wa qawluhu wa ka'san dihaqa mamlu'atun mutatabi'a, kofunan a ciki suke, wata tana bibiyar wata. Shi malamai sun ce technology da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye aljanna har duniya ta tashi babu ɗan adam ɗin da ya isa ya kwatanta wannan, domin abin da aka ajiye a aljanna na technology yana da alaƙa da zuciyar ɗan adam. Da kin ji kina son nau'in irin abu kaza ko abu kaza ya faru iri kaza yadda kike so, haka abin zai faru. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara aljanna, wanda duk yadda bature zai tsara abu bai sai tsara technology wajen sanin abin da ke zuciyar ɗan adam ba, bai isa ba. Sannan wakila suka ce safiya, wato tsarkakakkiya, la yasma'una fiha lagawan wala kidaba, ka qawlihi la lagwun fiha, babu zunubi lagaw a ciki, wata magana mara amfani, wala ta'fim ko zunubi. Ay laysa fiha kalamun lagin ari anil fa'ida, babu wata magana ya sashiya wata ta hukunta wata babu fa'ida, wala ithma kadhibun, ko wani ainihin wato zunubi ta hanyar ƙarya. Bal hiya darus salam, gida ne na aminci. Wa kullu kalamin fiha salim, duk zancen da za a aljanna ya kuɓuta minan naqs, daga aibi. Wa qawluhu jaza'an min rabbika ata'an hisaba, ay hadha alladhi dhakarna, duka wannan abin da aka ambata, jazahu Allah bihi, Allah ya saka musu da shi ne, wa atahum, ya kuma ba su shi, bi fadlihi wa mannihi wa ihsanihi wa rahmatihi, da falalarsa da baiwarsa da ihsaninsa da rahamarsa. Ata'an hisaba ay kafiyan wafiran shamilan, kyauta cikakkiya wacce ta game, kasiran mai yawa. Taqul al-arab, Laraba suna cewa a atani fa ahsabani, ya ba da shi yamin hisabi, shine ai kafani kafani wa minhu, ya ba da kyautar da sai da ta isan min na ji ya isa haka. Wa minhu, daga nan ne ake cewa hasbi Allah, ai Allahu kafin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ishi baba. Ana nuna mana lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa duk Allah ka ba mu lada, Wanda kuma muka kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.